الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da kuma ainihin wato lahira. A kamar yadda 'yan uwa muka sanar jiya, muka ce da izinin Allah wannan karatu za mu rufe shi gobe 26 ga wata. A insha Allah wannan magana tana nan, za mu rufe wannan karatu gobe da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'inna ma kawai akwai abubuwa kamar haka kafin mu fara karatu yanzu. Abu na farko shine akwai ta'aziyar matar Sanata Musa Bello, a wanda na samu labari cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rasuwa. So muna miƙa ta'aziyya gare shi a madadin wannan majalisi da dukkan majalisoshinmu da muke karatu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta, sannan Allah kuma ya ba shi ainihin wato haƙurin wannan rashi da i. Allah ka sa inda ta tafi ya fi inda ta bari, abinda ta bari na zuri'a a bayanta Allah ka yi musu albarka. Sana akwai Hajiya a Mai Sarari, matar Alhaji Amadu Cancan Gishi ma marigayi, ita ma yau na samu labari kamar ƙarfe 4 nan aka yi ta'aziyya ko jana'iza. To ita ma muna miƙa saƙo na jajantawa da alhini da ta'aziyya zuwa ga dukkanin wanda yake da alaƙa da ita, cewa Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta ainihin wato huta. Sana akwai wato plaza ta Hajiya Aisha da ke nan Kasuwan Bacci, wanda 'yan uwa da dama sun rasa dukiyoyinsu. Wannan majalisi yana musu addu'a Allah ya ba su lada na haƙuri da juriya da musiba wanda yake ba wanda ya jarrabe su da shi, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya mayar musu da sabon arziki. Sannan sai magana ta huɗu, akwai wata baiwar Allah da take tambaya. Na farko jan hankali ne zuwa ga maza nan gurin, la'akari da akwai tafsirin mata da muka yi yau muka rufe shi. Sun ce a ja hankalin maza dangane da haƙoƙin da ke kansu, yayin da su duk lokacin da aka zo gaba muke faɗar wani abu wanda ya wajaba a kansu dangane da mazajensu. Kuma dama haka Alƙur'ani ya faɗa cewa walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Yadda namiji yake da haƙƙi akan mace, mace ma tana da haƙƙi akan namiji. Bambanci kaɗai, Allah ya zaɓi ya ɗauki mazan ya ɗora su su zamanta su ne shugabanni akan matan. Da haka maza su ji tsoron Allah, su iya ƙoƙarin su gurin kyautata wa matansu iya gwargwado wajen sauke haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu wajen ciyar da su da shayar da su da tufatar da su, kai hatta abin da ya shafi kulawa da su ta fuskar haƙoƙinsu wajen yi musu maganganu masu daɗi na nuna musu soyayya da ƙauna. Duka mata suna da wannan haƙƙin, suna buƙatar wannan. Sannan sai kuma maganan cewa mace ce take gidan miji.
Shin ya halatta idan babanta na da kuɗi ya cire zakka ya bata? Ya halatta, amma idan mabuƙaciya ce. Amma idan mijin kuma yana da wadata, ga wasu kuma mabukata, a cire zakka a ɗauka kuma a kai mata, ja ya faɗo ja ya ɗauka kenan. Dalilin da Allah ya sa ya ce kai la ya kula dulatan bainal aghniya minkum, to ai kaga har yanzu dai ana nan bata canza zani ba. Amma in ita ma ta shiga cikin mijinta yanzu babu, ita ma kanta ana cikin wani yanayi, to dama yanzu ciyawar ta bai lizinci babanta ba, mijinta yake kai. To ya halatta baban yana iya ɗauka ya bata kamar yadda ake ba raguwar ainihin wato mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya samu ainihin wato dace. A jiya mun ɗauko tafsirin ayar wa qalatil yahudu yadullahi magalula, ba mu kai ƙarshe ba. Akar maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalatil yahudu, yahudu sun ce yadullahi magalula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce gullat aidihim, su ma an kambalar da hannayen nasu, walu'inu bima qalu, kuma an tsine musu abin da suka faɗa a haƙƙin Allah. Bal a'a, maganar da suka faɗa ba haka ba ne, yadahu mabsutatani, hannayen Allah a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha'u, yana ciyarwa yadda ya ga dama. Wala yazidanna kathiran, wallahi zai ƙara ma da yawa minhum daga cikin su ma unzila ilayka, abin da aka saukar gare ka min rabbika, daga wajen Ubangijinka, zai ƙara masa tughyanan wa kufra, wuce gona da iri da kafirci. Wa alqaina, sannan muka jefa bainahumul adawata, tsakanin su ƙiyayya, wal bagda, da gaba, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wannan wa alqaina, alwawu harfu isti'nafin ne mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Alqaina fi'lun madin ne mabniyun ala as-sukun liittisalihi bina ad-dalla ala al-fa'il, wa na ad-dallatu ala al-fa'il ضمير بارد متصل بفعل مبني على السكون في محل رفع فاعل. بين ظرف زمان منصوب هو مضاف إليه. أما هاء ضمير للغائبين مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، والميم علامة الجمع مبني على السكون لكن حركت الضمة لالتقاء الساكنين. العداوة شين مفعول به منصوب سيد منت وهو معطوف، الواو حرف عطف، البغضاء معطوف عليه. إلى يوم القيامة دنن الجار ني والمجرور، دومن إلى حرف جر ني، يوم اسم مجرور بإلى، القيامة وهو مضاف، القيامة مضاف إليه. Da haka zai zamanto wannan aljar wal majrur muta'alliqan bi mahzufin hal, suna da ta'alluqi da hal wanda aka ainihin wato shafe shi.
Ɗaya daga cikin malamai, Fakhruddin Razi, da izo cikin tafsirin sai ce sun maƙala ta'ala, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alƙaina bainahumul adawata wal bagda'a ila yawmil qiyama. Sai ce wa alam, ka sani, anna ittisala hadhihi al-aya bima qablaha, alaƙar wannan ayar da abin da ya gabace ta, annahu ta'ala bayyana annahum yunkiruna nubuwatahu. Allah ya yi bayani cewa mutanen nan suna musun annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba'da zuhurid dala'ili, bayan dalilai sun bayyana, ala sihhatiha, akan ingancin annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li ajalil hasadi, ba komai ijin yi wannan ba sai saboda hasada, wa li ajali hubbil jahi, sai saboda san girma, wata tabbu'u, da kuma neman mabiya, wal mali, da dukiya, wa siyada, da neman shugabanci. Duka ba abin da waɗannan ba sa haifarwa. Shi yasa in kana da'i, in ka riga ka gane cewa ƙwanduwa ta addinin Musulunci gaba ɗaya ikhlasi ne, to shikenan ka riga ka gama da matsalar ka ta da'awa. Amma in baka fahimci haka ba, to akwai matsala. Sai ce thumma innahu ta'ala bayyana annahum lamma rajjahu ad-dunya. Sannan Allah ya bayani cewa yanda suka rinjayar da duniya alal akhirah, akan lahira, to la jarama anna Allah ta'ala kama harramahum sa'adat ad-din, babu makawa kamar yadda Allah ya haramta musu jin daɗi, arziki na addini, fa kadhalika harramahum sa'adat ad-dunya, to haka ya haramta musu jin daɗi, arziki na duniya. Da yawan mutane idan ana maganar kwanciyar hankali da jin daɗi, mun ɗauka cewa waɗannan abubuwan madi suke sa hankalin ɗan adam ya kwanta. Wallahi ba su ba ne. Wani ya ɗauka cewa ka samu dama ka tara kowane banki kana da account a ciki, watakila a gida kana da safe na kuɗi, kana da dala da pounds da euro da dinari da waye da waye. Ya ɗauka cewa yana da alaƙa da duk abin da kake so na abinci kana iya ci. Ya ɗauka cewa yana da alaƙa da duk motar da kake so ka hau kana iya hawa. Ya ɗauka cewa yana da alaƙa da duk rigar da ka ga dama ka sa kana iya sawa. Ya ɗauka cewa yana da alaƙa da duk ƙasar da ka ga dama kana so ka je. To duk da ka gama wannan, shi yasa akwai wanda Allah ya ce zarni wa man yukadhibu bi hadha hadisi, sannan da kuma ulin na'amatu wa mahilhum qalila. Allah ya ce inna ladaina ankalan, a kurin mu akwai sasari da za mu daure mutum da shi. Wala da yawa akwai wanda za ga suna irin wannan rayuwa, amma na rantse da Allah ba su da kwanciyar hankali a zuciyarsu. Kai da baka da ko sisi, sai ka ga wani ya gama wannan, ka gan shi a katon gida, ka gan shi a katuwar mota, ka gan shi ya sa riga mai kyau, ka gan shi da falleliyar waya, amma wallahi sai ya gama abin da zai, sai ya zo ya kwanta, in bai sha ƙwaya wallahi ba zai iya bacci ba, saboda damuwa ta rayuwa. Shi kadai ya san abin da yake ainihin wato fuskanta. To dan haka sai Allah madaukakin sarki ya dunkule mana cewa kai wa man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun to falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. In kana so ka samu rayuwa ta kwanciyar hankali, to ka yi ƙoƙari ka haɗa imani da aiki mai kyau, in Allah ya yarda. To shine sai yake cewa li anna kulla fariqin minhum baqiya musirran ala madhhabihi wa maqalatihi, saboda kowane ɓangare a cikin su ya doge akan mazhabar da ya tafi da maganganunsa, yubaligu fi nusratihi, ya kai makura wajen taimakon wannan ra'ayin, wa yat'anu fi kulli ma siwahu min al-madahib wal maqalat, sannan yana sukan wata matafiyar da maganganu, ta'aziman li nafsihi, saboda girmama kansa, wa tarwijan li mazhabihi, da kuma kamba mazhabarsa. Kamar yadda yanzu inda a ce babu Ahlus sunna tsakanin wa yan ɗariƙo isu isu, ba a zaman lafiya, saboda ba yadda za a yi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya tare da falalar da ike da ita aka ce sai a ce to in ka shigo Tijjaniya yau, akwai wanda sai ka ji ya ce gashin gaban ƙirjin Batijjani ya fi baƙadire mutum 1000. To ya zai yadda ka ɗauko wannan ka ci ya shi?
Kuma yanzu ai 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna da itiƙadin ɗariƙar Tijjaniya ta fi kowace ɗariƙa falala. Da wani nassi, da wani dalili, daga wajen wa tafi? Ba nassi daga Allah ko annaba. Haka kawai wannan ya ce ɗariƙarsa tafi, wannan ma ya ce tafi, ba dalili daga Allah ko manzon Allah. Waya suna cewa wai ita Tijjaniya ita ce cikamakin ɗariƙu, wai bayan ta ba wata ɗariƙa da za ta zo. Ai nan mun karanta muku Shehu Ibrahim Inyass ya ce da kai ridda ka fita daga ɗariƙa, gara kai ridda ka fita ka ban musulunci. Ba haka ya faɗa ba? Ai mun karanta a nan gurin, haka Shehu Ibrahim ya faɗa, ya faɗi wannan magana. To da Allah ina ya samu wannan? Sai ka ji can kuma an ce ba dole ba ne, sai ka ji an ce kaza, sai ka ji an ce kaza, aka kawo maganganu barkatai waɗanda ba kai ba gindi. A Tijjaniya ne za ka samu suna da abin da ba wai jira za ka yi kai ka tashi ka je inda annabi yake ba, a'a, banda jauhara. Ita jauhara da aka ce ba a karanta ta sai da alola. Inda ana karanta Ƙur'ani ba alola ko ba karanta? Amma jauhara sun ce ba a karanta jauhara sai da alola. Sannan sun ce duk inda kake in ka karanta jauhara kafa 12, to manzan Allah zai zo gurin. To har gara ma jauhara da sauƙi, wataƙila ita a iya samun shubha a ce salati ne, a kawo wasu falsafa. Ainihin mun kunna muku waƙar fadar begi da ya ce labbaika Rasulallahi ɗin shi, duk inda yake da ya kunna ta yana jin zuwan annabi. Kuma ya ce ya tabbata annabi ne ice, ya ce ya inganta annabi ne ya ce, ko ina inganta wallahu alam. Da zaran ka fara jin waƙa za ka ji shigowan ga annabi nan yana zuwa, haka ya faɗa. To sai ya zamanto tunda kowa ya koma yana ƙoƙarin kambama kanshi da girmama kanshi, wannan ƙoƙarin kambama wanda girmama wannan yasa kuke ganin sai da suka yi ƙasa da annabawan Allah. Ai nan mun kunna muku wani sai ka ji ya ce wali in yi annabi in yi addu'a yana jin tsoro yana shakka, amma wali da ya yi addu'a kai tsaye an gama, an riga an gama, ba maganin abin nan. To har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muna ƙara faɗa, idan ana maganan kare mutuncin annabi, to su 'yan Tijjaniya su bari ahlu sunna su yi magana, amma ba su ne suke da bakin magana ba. Don wallahi mu muna da dalilai a rubuce da na aiki da ke nuna cewa su ma sun rena annabi. Saboda haka Allah ya kai mu bayan sallah, ba dai za mu rufe karatu ba. Shi yasa nan na ce muku littattafan da Malam Habibu ya rubuta, ɗalibai su koma. Ya rubuta littafi na farko Tambihu Ulil Alba, ya fitar da matsala 333 ko? Na biyu ya sake rubuta yanzu juz'i na biyu, ya fitar da matsala 500 da wani abu. Kaga in ka hada ya kusan mafitar da matsala 1000 da take da alaka da Tijjaniya. Wallahi nan yankin nan kusa babu wanda ya rubutu da sunan fito da aƙidun Tijjaniya a rubuce irin yadda Malam Habibu ya yi. Wadda haka ɗalibai a koma a je a nemi littattafan Malam Habibu. Kaga ga cewa kana ganin shi ai anan barakallahu yake, a'a, abin da ya rubuta kuma ya fi ƙarfinka, kai ba za ka iya rubuta ba. Wannan shine. To da haka sai ya zamanto fasara zalika sababan liqu'il khusumati shadida, sai wannan ya zamanto shine sababin saɓani, faruwar saɓani mai tsanani da husuma tsakanin ƙungiyoyinsu. Wantaha al'amru fihi ila anna ba'dahum yukaffiru ba'da, har sai da aka kai sashi na kafarta sashi, wa yaghzu ba'dahum ba'dan, sashi na ya sashi. Duk wanda ya san nan ƙasar da ya san tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya rigima ake. Kuma ko yanzu inda a ce da lokaci ne da zan ɗauko in saka, sai in ɗauko wayar da aka yi tsakanin wani ɗan Tijjaniya da wani ɗan Ƙadiriya. Ya ce wannan, ya ce ana tuhumar ku da kun naƙasa darajar annabi. Ɗan Tijjaniya ne, ɗan Ƙadiriya ne yake tuhumar ɗan Tijjaniya, ya ce ka ce ka kun ce kaza, kun ce kaza. Ya ce to ai kuma a littafin ku akwai inda aka nuna Sidi Abdulkadir Jilani annabi ɗalibin shi ne ai. To kaga haka ake. Fa'in ƙila shine ya ce idan an ce wannan ma'anan bi tamamihi ai ya tabbata baina firaqil muslimin, tsakanin ƙungiyoyin musulmai.
To yaya za a yi? Fa kaifa yumkinu ja'aluhu aiban alal Yahudi wan nasara? Ya kuma ita ma al'ummar musulmin ta samu matsala irin yadda Yahudu da nasarar suka samu matsala, ya kuma za a aibata Yahudu da wannan? Sai ya ce, sai mu ce maka hadhihi bid'u, wa'annan bid'o'in da ake ta magana da su yanzu, wanda zai zo shi wancan na Abujan da yake cewa wai a tambaya wani tabi'i ne ko tabi'ut tabi'ina ya faɗi kaza, a tambaye su wani tabi'i ne ko tabi'ut tabi'i ne wata ɗariƙa ko kuwa wa ma ya san wata ɗariƙa a cikinsu. Wataƙila kana iya kawowa shubuha ta maganan mazhaba, sai mu ci ai ko ba komai malaman mazahibu sun rayu a ƙarnin da ake karɓar addini, ƙarni na ɗaya da na biyu da na uku ko? To su wayannan da aka karɓar ɗariƙa daga gurinsu ba, wani ma faɗan kwana-kwanan nan ne fa kalafa min ba'dihim khalfun fa. Muhammad bin Abdul Wahhab wannan da suke ta zai ya girmi gaba ɗaya fa mai ɗariƙar tasa ba. Amma an tashi wani sai ya ce wai sabon addini, wai izala sabon addini. Dan Allah, wanne ne sabon addini? Da addinin da Malam Abdul Wahhab ya girme shi na ƙasar Saudiya, sai da ya zo duniya da shekara 35 fa sannan aka haifi Shehu Tijjani ma. Amma wani sai zo ya ce maka wai sabon addini. To waye ya zo da sabo? Kaga Shehu Tijjani ne in an hada da Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ya zo da sabon abai. Amma yadda suke kamba Shehu Tijjani, kai ka rantse da Allah ya ga annabi, sahabi ne, tare suka rayu. Duk da ɗan anti ya ce to a shari'a kan bai yi wa, amma a haƙiƙa ne in aka ce an ga annabi zai yi. Yawa, wallahi muna nan ya ce a shari'a kan a ce an ga annabi ya ba da wani saƙo, a shari'a bai yi wa, ya ce amma a haƙiƙa ne zai yi a ce annabi ya ba da saƙo an gan shi bayan ya mutu, a haƙiƙa ne zai yi, amma a shari'a ba zai yi ba. Mu kuma dama muna kan thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. To mun tsaya nan, ka bi shari'a sai ka zauna lafiya. Da haka sai ya zamanto da waɗannan abubuwan suka dinga shigowa. Shi yasa kuka ga hukumomin kansu da suna so su yi magani na mutane, sai a fitar da syllabus cewa za a yi tafsiri ƙwaya ɗaya a nan ƙasan, amma tsarin shi za a fassara ƙur'ani da sunna ne akan fahimtar mutanen kirkin farko. Duk wata fassara da wani zai kawo, ta ya kawo ta ne in ma daga bakin ɗaliban annabi ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina. To za a taƙaita saɓanin malamai ko da a watan Ramadana ne wajen tafsiri, amma ba zan zo ni in fassara aya ba. Kuna jin yadda nake shiga in tafsirin wani, in ce wani ya ce, wani ya ce, wani ya ce. Wani kawai ya zo ya fassara tafsirin yadda ya ga dama, kuma ka ce da nawa da nashi duk ya zama iri ɗaya ne. Wallahi ba zai zama iri ɗaya ba, ba zai taɓa yiwa ba. To wannan shine abin da suke ainihin wato. Sai ce to wayannan bid'o'in sun faru ne bayan asalin sahaba wa tabi'ina, bayan tabi'ai, sahabbai da tabi'ai. Amma fi dhalika zaman falam yakun shay'un min dhalika hasilan. A wancan zamanin da Allah ya ce wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha'a, al'ummar musulmi ɗaya ce ba ta da saɓani, annabinta annabinta ne, kuma kowa ya sallama wa annabin, kowa ya yadda bai iya ba annabin ya iya, ba kuma wanda ya yadda ya shiga gaban manzon Allah. Kai wanda ma ya yadda ya daidai da annabi ba wanda ya yadda. Wannan shine saboda Allah ya sa musu ka'ida cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Jiya nan mun ba da misali, mun ce dan kada a samu sabanin nan, komai Allah ya dinga ajiye mana ɗaya ɗaya, littafi ɗaya, annabi ɗaya, alƙibla ɗaya, kalmar shahada ɗaya, watan da za a azumi ƙwaya ɗaya. In an je aikin hajji, kalmar da za a dinga kira ranar Arfa iri ɗaya, labbaika Allahumma labbaika. Duk duniya a ɗauko kaya iri ɗaya a sa saboda kada a samu saɓani. Da wayannan 'yan bid'an matsiyata su ne suka shigo da baƙin abubuwa cikin addini. In suna neman haɗin kan musulmi, wanda ya shigo da baƙon abu ya cire kayan shi waje da shi, sai al'ummar musulmi ta zauna lafiya. Amma yanzu wannan aƙidar da wasu suka je suka ɗauko ta kowa Allah ne, ni na ce Allah yana nan a matsayinsa na Allah.
Wani ya zo da aƙida cewa a'a, kowa Allah ne, dan Allah da Allah ɗaya da kowa Allah ɗaya za su haɗu? To yanzu ni mai maganan Allah ɗaya ne, ni ne zan haƙura da nawa in saki in bina shi, ko shi zai saki ya dawo ya binawa? Shi zai saki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na bawan Allah da ifi kowa daraja a gurin Allah, mun ce a bashi matsayar da Allah ya bashi. Jafa'i ne Allah ya kai manzon Allah wata ƙololuwa ta daraja wani isakko da shi. Sannan kuma guluwi ne ka ɗauke shi ka je ka ce da Allah da annabi duk ɗaya suke. Yanzu nan jiya nan a cikin ababen da muke faɗa, wanda ban san munasaba za ta zo ba da na abin nan, amma ko a haka muna iya abin nan, watakila ana iya jin me ya faɗa wannan, ba sai an abin nan ba. Yanzu wannan kun gan shi, wanda muka ce a nan gurin ya ce Inyas.
Jarabce jarabce. Annabi ke fitar. Zan ba ku wannan fa'ida na wannan baiti kawai. A court Kina da court case, Allah ya ce.
Eh?
Jarabce jarabce annabi ke fitar. Zan ba ku wannan fa'ida na wannan baiti kawai. A court case, kina da court case, Allah ya kiyaye. Wani zuwa ta cikin aiki ya tashi. Kan ko za ka gana shi haka daga nan shiga. Muhammadu ne Muhammadu Unsi wa huwa kanzi wa malja'i wa sirri wa min kulli baliyati munqidhi. Za ka gana bayan kowane aya na Yasin.
To kun ga wannan wai laƙani yake bayarwa. Laƙanin da yake bayarwa a nan, kun ga gashi nan, kuma ina ganin daga cikin diwanin Shehu Ibrahim yake ɗauko shi. Abin da ya sa a nan shine Muhammadu Unsi, Annabi Muhammad shine mai ɗebe min kewa, wa huwa kanzi shine taskata, wa malji'i shine majingina na, wa sirri shine sirrina, wa min kullil baliyati munqi, daga kowane irin bala'i wanda zai tsamar da ni shine Annabi Muhammad. Dala wannan matsayin nawa na Allah. To shine yake faɗa cewa wai gashi solution about court case. Idan kana da case ko a kotu ne, to ka zo wannan baitin sai ka rubuta farko, sai ka buɗe mimun ɗin, sai ka kawo sunan case ɗin ka saka. To duk bayan baiti sai ka zo ka ɗauko suratu Yasin, duk bayan aya ɗaya sai ka sake zuwa sai ka rubuta wannan baitin har zuwa ƙarshe. Sai ya faɗi wasu abubuwa da za a yi na dabaru da waye da waye da ire-iren wa'annan. Ba mamaki gobe tun da ranar rufiya ne mu sake ba da misali, mu danna mu ƙara aika masa saƙo kafin mu abin nan. Akwai ma wanda yake cewa annabi ya ƙara-ƙara ya ce wallahi dan ne kawai kada ya ɓaro wasu abubuwa ne a ci ya ɓaro aiki. Ya ce amma ba ana maganan gobe alƙiyama za a ga Allah ba. To ya ce in an je lahira ba Allah za a gani ba, manzan Allah za a gani a madadin Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa kai fada. Saboda ka su rigimar yan Tijjaniya a mahaƙin annabi daban take da raguwar rigimar da musulmi suke. Shi yasa in an zo ƙarshe zan ƙara bayani, babu wani da sunan sunna da za mu yadda ya saki bakin shi ya ci gaba da magana akan ma'aiki wacce muka fahimci wallahi babu ladabi a kanta. Kowaye kuma na rantse da Allah sai na taka mai birki, kuma kowaye na zaɓi in ɓata da kai, kai ɗin banza. Kowaye kai, ana iya yin addini babu kai kuma addini ya zauna, amma babu ɗan da isa ce ana iya yin addini ba manzan Allah. Ko akwai shi? Babu shi. Ba ɗan da ya isa ce ana iya yin addini babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama addini ya zauna. Allah ka ji kan Alfazazi da ya ce Muhammadun al-ahada, Annabi Muhammad ya fi kowa zama a kan shirya amma ƙalan idan yi magana wa hujjatan da wajen hujja. Ya ce mubinul huda, annabi shi yake bayanin hanya ta shiriya lissaliki daga wanda za su shiga su koma zuwa ga Allah mahajjatan a matsayin hanya. Sai ya ce wa asdaqu man yamshi, shine mafi gaskiyar wanda yake tafiya alal ardi a doran ƙasa lahajjatan wajen harshe. Sai ya ce bihi kutima sulkin nabiyuna bahajatan, da annaba aka cika zirin nan na annabawa wajen tsari. Sai ce lahul qurbu, annabi yana da wani irin kusanci na musamman a wajen Allah min dunil wara.
Wanda ya fi na na talikai gaba ɗaya. Wala hubbu, sannan yana da wani irin su na musamman a gaban Allah. Idan magana ce ta gaskiya, ka duba fa, gaskiya ce za ka faɗa, amma idan ka zo gaban manzan Allah tare da gaskiya ce, Allah bai yadda ka ɗaga sautinka ba yayi na daidai da na annabi ko ya na sama da na annabi. To in Allah bai yadda ba, gaskiya za ka faɗa, sautin kai daidai da nashi ko ya ɗaga nashi, wannan su'ul adab ne. Ta yaya wani zai zo mu fahimci cewa maganarsa akwai su'ul adab ga annabi, ba mu taka mai birki ba? Wanda haka muna faɗa yanzu a babin nasiha ga 'yan uwa, a gane cewa tunda Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum, kada a dinga kiran annabi kamar yadda sashi ke kiran sashi. To duk wanda zai yi magana a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gane yana magana da wani mutum wanda Allah subhanahu wata'ala bai yadda ba. Ko gaskiya ka zo za ka faɗa a gaban shi, abinda Allah ya yadda shine sautin kai ƙasa da nashi, ba a yadda sautin kai daidai ba ko ya sama da nashi. Wannan ita ce maganan gaskiya. Saboda haka ba da sunan sunna ba da tauhidi da sunan kome a wannan janibin, matsala ce da ba ta buƙatar wani ya zo ya shigo ya ce wai zai kare. A'a, duk wanda ya yi, mu haƙƙi ne a kanmu mu taka mai birki har da handbrake duk mu ja gaba ɗaya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. To da haka sai ya zamanto wancan ya faru ne, sai ya ce falam yakun shay'un min dalika hasilan, fala jarama hasuna min ar-rasuli wa min ashabihi ja'al dhalika aiban ala al-yahud wan nasara. To tunda a zamanin sa al'umma ce ɗaya, annabin shine jagora, sahabbai su ne mabiyan, ba saɓani tsakanin su, Allah ya haɗa kansu har ya ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta. Sannan ya ce wa kuntum ala, wato ya ce ma'anin wato wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Allah wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa. Kaga da Allah sai ya zo ya hada. To tunda su ba su da wannan matsalar a wancan lokacin, to ya cancanta Allah ya ce to ya jefa gaba da kiyayya tsakanin su da su. Wannan shine. Wanda haka babban musifa da bala'i, shi yasa daga cikin lawazim na bid'a dama akwai rena Allah, akwai rena manzon Allah. Yanzu sallar asuba raka'a nawa ake? Idan ka zo kana mabiyin annabi sallallahu alaihi wasallama, nawa ya kamata kai ma kai? Sai ka ce a'a, ai ta yi wancan lokacin yanayin abubuwa ne suka sa kai kana ganin ya kamata fa a koma yin sallar asuba a ƙara biyu ta zama huɗu. Idan ka ƙara biyu ta koma ta zama huɗu, me kake so ka nuna wa mutane? Kafin manzon Allah sanin ya kamata da iya addini, shi yasa annabi yayi biyu, kai kai nawa? Huɗu. To wannan yana daga cikin lawazi na bid'a, dama akwai rena Allah da manzon Allah. Yanzu idan an gama sallah ta farilla, ba ana yin azkar ba, da ciki akwai tasbihi 33, shine mafi yawa. Sai wani ya zo sai ya ce a'a, yanzu dan Allah kowa ya san tasbihi yana da kyau ko bai da kyau? Sai ya ƙara, maimakon 33 sai ya cike, sai ya zama 100 100. Me yake so ya nuna? Ya fi manzan Allah kishi da son zikirin Allah. Shi yasa annabi ya tsaya 33, shi ya ƙara nawa? 100. To wani sanda zaka mai magana ka ce a'a, tsaya inda annabi ya tsaya, sai ce ka gani yanzu in bakin Allah ba me a ciki? Subhanallahi ne fa, alhamdulillahi ne fa, Allahu akbar. Wallahi sai ya juyo ko ya nemi taimakon jahilai, sai haɗa ka rikici da su, sai a baka kawai, sai ka dawo yanzu kai ne abin kallon yanzu. Sai mutane su ta mamaki, to me a ciki dan ya ce subhanallahi? Kai kuma ba subhanallahi kake inkari ba, a'a, abin da kake cewa adadin tunda annabi ya iyakance da sunan addini sallallahu alaihi wasallama, to a tsaya inda annabin ya tsaya. Dokar da Allah isa mai, shi ma Allah ya ce masa ya fastaqim kama umirta, kai ma ka tsaya kaman yadda aka yi maka umarni. Wannan shine. Kullama auqadu naran, duk lokacin da suka kunna wata wuta lil harbi dan su yaƙi addinin musulunci, a tafi Allahu, Allah sai ya kashe wannan wutar. Da haka kullama a nan gurin zarfun ne bi ma'ana hina mutadamminun ma'ana sharti muta'alliqun bil jawabi auqadu.
Da haka mabniun ala sukun fi mahalli nasbin wa huwa mudaf. Kullama, dan haka auqadu sai zamanto fi'ilun madin ne mabniyun ala damm liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Naran shine maf'ulun bihi mansubun. Lil harbi al jaru wal majrur. Da haka wannan aljar wal majrur din shine jawabu sharti ko kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Atfa'a fi'lun madin ne. Allah hadin mabniyin ala sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi muqaddam. Lafzul jalala shine fa'ilun mu'akhkhar. Wannan jimla ta atfa'aha Allah la mahalla laha li'annaha jawabu shart ghayr jazim, domin kullama kayan aiki ne na sharadi amma wanda ba yin jazma, kaman yadda iza take da ire-irensu. Da haka wannan jumla ita ma kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah isti'nafiyya ce la mahalla laha min al-i'rab. Sannan in kaga dama kullama kana iya fassale kulla daga ma, sai zamanto a nan gurin al-harfu ma din harful masdari ne, wal masdarul mu'awwal sai zamanto shine fi mahalli jarri mudafun ilayhi, wal jumla silatul mawsul harfaina ma. Idan ka fassare kulla ka ɗauki daban, ma ɗin kuma ainihin wato daban. To da haka duk sanda suka kunna wuta dan yakar addinin musulunci, Allah sai ya kashe ta. Auqadu naran lil harbi shine a'addul uddata li shannal harbi, suka yi tattali dan su yaƙi addinin musulunci. Shi kuma wannan auqada yuqidu iqadan shine ainihin wato masdarin sa, kamar yadda Allah ya ce fa hatamala sailu zabadar rabi'a, sai ya ce wa mimma yuqiduna alaihi fin nari tiga'a hiliya, da kuma az-zujajatu ka'annaha kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqiduna, sai gashi kuna kunnawa. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu uiddat lil kafirina. Masaluhum kamathali alladhi istawqada nar, wannan wanda inemi ya kunna wuta ne, falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Da haka daga nan aka samu makamashi. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum waquduha an-nas wal hijara. Makamashinta shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Da haka malamai suka faɗi cewa a nan gurin kinaya ne faɗin Allah ta'ala ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, shine bi iqadin nar kinaya an iradatul harbi. Allah yana nufin cewa kunna wuta wajen motsar da yaƙi, sai zamanto wa kanatil arab idza tawa'adat lil qitali ja'alu alamatahum iqada narin ala jabalin aw rabwatin. Laraba a wancan lokacin idan suna so su kunna wutar yaƙi, alamar da suke yi shine sai su zo saman dutse ko wani tudu sai su kunna wuta, wa yusammunaha naral harbi, sai su kira ta sai su ce mata wutar yaƙi. Wa itfa'uha, kashe ta kuma da Allah ya ce ibara ne an daf'i sharrihim, akan tunkuɗe sharrin da suke. Wa idafatul itfa ilaihi ta'ala idafatul musabbab ila sabab al-asali. Sannan malaman balaga suka ce akwai attibaqu tsakanin lafazin al-iqadu da al-itfa'u, domin atfa'a yutfi'u masdarinsa shine al-itfa'u, kamar yadda auqada yuqidu masdarinsa shine al-iqadu. To sai Allah ya kawo kullama auqadu naran lil harbi atfa'a Allah, auqada atfa'a, masdarin wannan iqad, wannan masdarinsa shine al-itfa. Wannan shine al-Imam Ibn al-Hayyan a cikin tafsirin sa ya ce jamhur na malamai sun ce wa hiya isti'aratun wa iqadun nar ibaratan an idharil hiqdi. Wannan isti'ara ne Allah yi cewa kunna wutar da kaji Allah ya ce suna yi, to ibara ne akan bayyanar da alhiqd, wato kiyayya kenan ko Wal kaidi wal makar bil mu'minina, da kuma kirci da kaidi ga masu imani. Wal iktiyari wal qital. Akwai bambanci tsakanin al qatlu ko al qitalu, yaƙa, da kisa da al iktiyal. Shi al iktiyalu a Larabci ba a amfani da shi sai idan an kashe ka ta san da baka yi ammanin wani zai zo ya kashe ka ba. Inda kaman kisan da aka yi wa Malam Jafar a masallaci, to wannan ba a cewa kisa, sai dai agutilla. Shi yasa wanda ya masa baiti ya ce: "Agutilla fil mihrabi shaykhun fadil zulman wa udwanan wa zalika Ja'faru." Wannan shine. To a mamaye ka san da baka taba tsammanin za a mamaye ka ba, a kashe ka. Shi yasa kaji Bahaushe yana cewa kisan gilla. To asali kalman gila din kisa magana ce ta Larabci. To su duka guda biyun suna yi, su kisa ta kai tsaye, ka san za a kashe ka, su yaƙe ka, sannan su zo ta san da baka yi tsammanin za a kashe ka ma, sai su kashe mutum. Wa idfa'uha, kashe ta da Allah ya ce, sarfullahi anhum zalika, idan sun kunna gabar fada da musulunci, sai Allah ya karkatar da ita. Wa tafarruqu ara'ihim wa halla azaimihim, da kuma rarraba jama'ar su, da kuma kwance himmomin su da suka yi. Wa tafarruqi kalimatihim, da kuma rarraba kalmar su. Wa ilqa'ir ru'b fi qulubihim, da kuma jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Fahum la yuriduna muharabata ahadin illa gulibu wa quhiru. Ba za su yi nufin yaƙar wani mafaci sai an yaƙe su, an rinjaye su. Walam yaqum lahum nasrun min Allah ta'ala ala ahadin. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa kunna wutar yaƙi ba suka samu ainihin wato nasara. Wa qad atahumul islam hum fi milkil majusi, kuma ko da musulunci ya zo ya same suna ƙarƙashin mulkin majusawa. Wa qila khalafu al-yahuda fa ba'atha Allahu alaihim bukta nasar. Yahuda sun saba, sai Allah ya turo musu bukta nasar a cikin suratu a Bani Isra'ila, suratul Isra'i kenan. Ba ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn ba wa la ta'alunna uluwan kabira fa idza ja'a wa'du ulahuma ba'asna alaykum ibadan lana. Haka za mu turo muku bayanmu idan kuka yi ɓanna ta farko, uli ba'asin shadidin, ma'abuta tsananin yaƙi, fajasu khilalad diya. Haka za su shigo tsakiyar gidajenku, a yi zina da matar mutum da yarsa, a yi ɓannar da za a yi. Allah ya ce musu wa kana wa'adan maf'ula, alƙawari ne da in dai kun yi ɓannan shi ma Allah sai ya muku haka. Kuma suka yi, Allah ya yi musu. Ya ce sun maradna lakum alkarrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. Sai ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Amma fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum, in kuka saki wa'adin banna ta biyu da za ku yi, in sakamakon ya tashi zuwa, Allah ya ce sai kun ga abin da zai bakanta muku rai. Wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wal yutabbiru ma alau tatbira. Za a shiga. Allah da ya gama sai ya ce asa rabbukum an yarhamakum. Allah ya kusa ya tausaya muku, amma in kun koma ku riƙe addinin uduna, kuna yin watsi da in an isa a kawo mai azaba, hadari kawai su gani suka ce hada aridun mumdiruna. Allah ya ce a'a, bal huwa masta'ajaltum bi, abin da kuka ce a kawo ne in an isa shine za a kawo. Na Allah ya dora bukta nasar a kansu, suka sake ta hanyar ainihin wato Rumi ya zo ya dora majusawa, Allah ya zo ya dora musulmi a kansu. Sannan Allah ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo don su ɓata ɓanna a doron ƙasa. Haka suke yi. Ita ma jumla ce wacce take isti'nafiya, domin alwawa wasu inafi. Yas'auna fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu rafihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Fil ardi al-jar wal majrur. Fasadan yana iya zama ainihin wato hal. Sannan fasadan ɗin nan yana iya zama abu guda uku. Ko dai ya zamanto fasad ɗin nan ya zamanto maf'ulun mutlaq ne. Sannan fasadan din yana iya zamantowa halan, ka gan shi haka, wallahu la yuhibbu fasadan, ko yas'auna fil ardi fasadan da mana wa yas'auna fil ardi mufsidina, suna yawo a doron ƙasa halin kasancewarsu mabannata ne. Sannan yana iya zama maf'ulun li ajalihi.
Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo a doron ƙasa saboda ɓanna. A lokacin sai ya zamanto yas'auna fil ardi li ajalil fasadi, saboda ɓanna a doron ƙasa. Haka wa'annan mutanen suke. Sannan sai ya ce wallahu la yuhibbul mufsidina, Allah bai san mutane waɗanda suke maɓannata ne. Alwawu shi ma isti'naf ne, lafzul jalala mubtada, la yuhibbu la nafyu ne, yuhibbu fi'lun mudari'un marfu'un wa fa'iluhu huwa, al-mufsidina maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi al-ya niyabatan an al-fath li'annahu jam'u mudhakkar salim. Jumla ta la yuhibbul mufsidina ita ce fi mahallin rafin khabar na mubtada na wallahu. Wannan shine da haka suna yawo a doron ƙasa don su ɓata ɓanna. Malamai suka ce na farko shine wa yas'auna fil ardi fasadan, shine bil ma'asi, qalahu Ibnu Abbas da Muqatil. Wa yas'auna fil ardi fasadan shine suka ce suna yawo a doron ƙasa don su shafi sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min kutubihim wa daf'il islam, daga littattafansu da kuma duk inda suka ga wannan sha'ar ne na musulunci sai sun tunkuɗe shi. Wanda wannan ita ce maganar Zujaj. Wa yas'auna fil ardi fasadan shine suna yawo a doron ƙasa dan yaɗa kafirci. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo a doron ƙasa dan yaɗa zalunci. Wannan magana ce wacce Mawardi ya ambata. Don ka kalli ayar duka fasadin ya shiga ciki. Shi yasa al'allamatu Shinqiti ya taɓa zuwa yana tafsiri a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an gama sallan magariba. Kun san su Larabawa ana jan baki, mai ja ya ja za a fara tafsiri, ya ja aya cikin Suratul Araf, Allah ya ce wala tufsidu fil ardi, kada a yi banna a ƙasa. Allah ne fa ya gyara ƙasa da kanshi, sai ce to kada a yi banna a cikinta. Mai jan baki yana jan baki za a fara tafsiri, sai da aka yi sallar isha'i, saboda ta'ajjubi yake, ta yaya Allah zai gyara ƙasa da kanshi ya ce mutane kar su lalata ta, amma wasu aikinsu yawo a doron ƙasa halin kasancewar su maɓannata dan su ɓanna, kuma suna yin ainihin wato ɓannar, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lalata ƙasa da shirka da Allah bayan Allah ya gyara ta da tauhidi. Kada a lalata ƙasa da kashe masu imani bayan Allah ya raya, ba za a mutu ba a tafi lahira. Kai yanzu da babu hisabi, ai da ɗan Najeriya da shi kenan da an ci banza ko kuwa? Yanzu ku kalli abin da ya faru yau a Adamawa, wani ya ce wai amma demokaradiyya fyaɗe, ko kuwa? Ai wannan ya mafi ƙarfin fyaɗe. Abin da aka yi abu ne wanda kwata-kwata ya saɓa wa mutunci da hankali da sanin ya kamata. An ce za a zo demokaradiyyar nan ko me? An ce ga shi dai mu yanzu tana jaririya, a taimaka mata, wahala muke sha. To ran da ta zama budurwa ta yi nono kuma mu sanya za a yi ko? Ana tattaro sakamakon zaɓo ba a ma gama ba, kawai wani ya miƙe da takarda tana ma aljihun shi ba komai, kawai ya faɗi cewa wani ne ya ci zaɓe. Ko su wanda suka kawo demokuraɗiyyar, wa rahabaniyata nifta da uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga ridwanillah, to fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Wallahi ko su sun suka kalli wannan sun san abin da suka kirkiro din, ko wanda suka tsago din shi ma ba a tsare shi yadda ya kamata ba. Ina ake yin wannan? Sai a ƙasar nan ake yin wannan. Ka gani? To saukin ta kawai in ka tuna cewa za a mutu akwai hisabi, liyajziyal ladina asa'u bima amilu tana nan, wa yajziyal ladina asanu bil husna tana nan, tana nan. In mutum ya cuce ka baka da hali, kai ka ƙyale shi, gidan ba guda ɗaya ba ne, a koran da za a haɗu tana nan, za a haɗu. To wannan yana daga ciki, Allah ya kiyaye. Kuma Allah madaukakin sarki bai san mutanen da suke mabannata ne, wallahu la yuhibbul muslimin. To wannan Allah ya tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani gurare da yawa cewa Allah madaukakin sarki baya son mutanen da suke ainihin wato mabannata ne. Allah ka sa kan mu zamanto daga cikin mabannata. Magana ta ƙarshe shine maganar ba mu'assasa gudunmawa da muka fara jiya. Jiya muna ta saɓani a nan, ana shekara 4, ashe shekara 6 ne kusan 7 da kafa mu'assasar. Saboda haka wanda za su ba da gudunmawa akwai 002 7332918. Wannan Stanbic IBTC ne a sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Sannan akwai 000 sai 881944 sai 8. Abinda zai ba ku mamaki, mun sha faɗa amma mutane su yi haƙuri. Wallahi in ce muku kaso 60 ko 70, kun san kuɗaɗen da muke samu don mai aikin addini daga mutanen Nijar suke zuwa, ba daga mutanen Najeriya ba. Mu masu kuɗinmu in kaga inda suka ƙware to wajen ba mawaƙa. Wallahi mutanen Nijar ne akwai waɗanda suke ba mu kuɗaɗen da za mu yi aikin addinin da a 'yan Najeriya ba wanda ya taɓa ba mu wannan kuɗin. Da yasa a Najeriya wanda zai baka kuɗi, wanda suka saka kuɗi a account ɗin nan shine a ce ga wanda ya saka naira miliyan 1. Sanata Alu ya taɓa ba mu naira miliyan 1 ko lokacin da muka ɗauki kusan mutum 50 mata muka taimaka musu da jarin 50,000 50,000 suka yi sana'a. Sai kuma Alhaji Umarin Kwabo Jarman Sokoto, shi ma ya ba mu naira miliyan 1 ko to yana ganin sai wani mutum a Abuja ko to da in dai a Najeriya ne wanda zai ɗauki kuɗi ya ba organization ɗin nan ya ce aikin addini, wallahi shine naira miliyan 1. Amma wallahi 70 cikin 100 ko 60 cikin 100 na kuɗin da muke samu don aikin addini, wallahi mutanen Nijar ne ke ba da gudunmawar kuɗin. Eh, to ka gani? So saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya shirye masu kuɗinmu. Wani ma aikin addini zai yi amma ganin yake kaman ya maka alfarma. An fahimta yi ba fa kai yawa ba mai yawa. Kuma Allah ya faɗi cewa a faɗa ma duk wanda kaga yana aiki na ƙwarai, in dai ka tabbatar aikin da kake na kirki ne, to Allah ya ce a faɗa maka man amila salihan. Kar ka zo gurin tafsirin nan ka ɗauka ni kawa kanka ka yawa, ko kuwa ni ma da na zo nake yi wa nake wa kai na nawa. Man amila salihan fali nafsi, haka Allah ya ce duk wanda kaga yana aikin ƙwarai kan shi yawa. Saboda haka Allah ya ba da ikon taimakawa. Wayannan su ne akan guda biyu da za a ci gaba da ba mu kuɗi. Kuma in Allah ya da bayan sallah wannan tsarin da muke da shi na tunatar da duk wanda ya alƙawari zai ba da ƙaranci naira 1,000 ɗaya, abin da ya sama, za mu ci gaba da tunatar da mutane akan waɗannan alƙawuran da mutane suka ɗaukar wa kansu su cika. Wannan shine Allah kuma ya ba da ikon mutane su cika. Gobe mun zo faɗa ma sake faɗan lambobin waya, za ku ji ina faɗar akwai Nijar, akwai Ghana, akwai Togo, akwai Kwatano, akwai duka waɗannan ƙasashen, akwai wanda suna aiko mana da gudunmawa ta kuɗi. An fahimta yi. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ma mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Gobe za mu rufe wannan karatu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.